An buɗe sabon shirin koyar da sana'o'i kyauta ga 'yan Najeriya tare da ba su tallafin ₦100,000 a duk wata. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya, wato Federal Government, ta shirya wani sabon shiri tare da haɗin gwiwar World Bank da kuma wato hukumar National Vocational Training Foundation, wanda aka yi wa laƙabi da suna N-Skill. Sun shirya wani sabon shiri wanda za a horar da matasan Najeriya sana'o'i kyauta tare kuma da basu wato tallafin ₦100,000 a duk wata. Saboda haka masu buƙatar cike wannan shiri, wannan damar taku ce. Link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo. Bayan kun danna link ɗin, zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke ga. To, abu na farko da ku fara yi, sai ku yi ƙasa domin ku ga irin abubuwan da ake buƙata wajen cikewa. Abu na farko da ake buƙata domin cike wannan shiri shine, na farko, ya kasance kana da NIN number, sannan dole ya kasance kai ɗan Najeriya ne. Haka zalika shekarunka daga wato 18 abin da ya sama, sannan kuma ya kasance kana da takardun secondary school abin da ya sama. Bayan ka tabbatar da kana da waɗannan abubuwa, sai ka yi ƙasa ka zo nan yayin da ka shigar da first name ɗinka, sannan da last name ɗinka, sai kuma NIN number ka, sai email address, sai kuma ka ƙirƙiri password ka shigar da shi a nan wurin. Ka tabbatar ka sa password ɗin wanda ba za ka manta ba, saboda idan za ka shiga dole sai ka sa password ɗinka domin shafin zai buɗe maka ya baka damar da za ka cike sauran abubuwan da ake buƙata. Saboda haka sai ka sa password mai ƙarfi. Misali, ka sa sunan ka ka haɗa da number, ko ka sa sunan ka ka haɗa da wani symbol ko wata alama dai haka, ta yadda dai ba ka manta ba. Bayan ka tabbatar ka gama rijista kamar yadda kake gani, to anan za ka ga ya nuna ma successful. To daga nan sai ka zo ka danna nan inda aka rubuta log in. Ok, login now ɗin nan, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to daga nan, ok, wato shafin kasancewar akwai nauyi shi yasa ya nuna mana haka. Saboda haka za ka yi refresh ne har sai ya kawo ka wato shafi na gaba. Bayan ka yi refresh ɗinsa, idan kuma ka gama rijista, kai tsaye nan zai dawo maka. To wannan rijistar da ka yi, sai ka sa email ɗin da ka yi rijista da shi a nan. Nan kuma sai ka sa password ɗin wannan wanda ka ƙirƙira. Da haka sai ka shigar da password ɗinka da email ɗinka wanda ka yi rijista. Mu already mun riga da mun yi rijista. Na gaya muku kasancewar shafin yanzu aka buɗe shi da mutane da yawa a kansa, ko in ce bai jima da buɗewa ba, zai dinga yi maka haka. To sai ka dinga refresh dai a haka har ya buɗe. Kun ga yanzu na yi refresh, ya buɗe min ciki kamar yadda kuke gani. To nan shine cikin shafin, wanda idan kana so za ka iya mayar da shi wato desktop site, ta yanda zai buɗe maka komai da komai dalla dalla. Saboda haka za mu danna wannan abin na browser mu, sai mu taɓa wannan alamar, sai mu taɓa wannan tick a nan domin mu mayar da shi desktop site kamar yadda kuke gani. Sannan na gaya muku zai na irin muku wannan na, to sai kuna refresh, zai na iya dawo da ku baya ma. To kawai sai ku ci gaba da shigar da email ɗinku da kuma password ɗinku. A haka dai zai buɗe muku cikinsa kamar yadda ake gani. Idan ya ma haka, to kawai kai refresh page, zai wuce da kai, ko in ce zai buɗe maka ta yadda aka samu damar da za ka cike komai da komai. Bayan ka yi refresh, shafin ya koma normal. Wato idan ka yi log in, to nan zai dawo da kai kamar yadda kake gani. Idan ka mayar da shi desktop site, haka zai zama da kai. To abu na farko akwai profile. Za ka shiga ka cike profile ɗinka, irin su sunanka, wato kamar number wayarka, address da sauran wasu wajaje dai. Za ka iya shiga edit ko kuma duka waɗannan abubuwan za ka iya shigan su ta nan. Misali, idan profile ne, kai tsaye za mu iya danna wannan wurin kamar haka. Bayan mun danna kamar yadda muke gani, to sai ka ɗan jira kaɗan zai buɗe. To na gaya muku shafin kasancewar bai jima da buɗewa ba zai iya dinga yin maka haka. To sai kana refresh, ko kada muka refresh ya dawo daidai. To za ka shigar da irin wato abubuwan da baka shigar da su ba a ɓangaren wato profile kenan. Idan ka danna akwai edit profile, sai ka shiga ka sa su address ɗinka da su hotonka da sauran abubuwa dai haka, duka za ka iya shigar da su. Idan muka koma ta wannan ɓangaren, gashi nan click to edit profile, sai mu danna wurin kamar haka. Bayan mun danna, to anan kun ga za mu shigar da su date of birth ɗinmu da unguwa da state da wato local government, sannan kuma da hotonka idan kana so duk za ka ɗora. Bayan ka gama da ɓangaren profile, kana danna update, zai kai ka next ɓangaren wato educational background. Shi ma idan mun shiga kamar yadda kuke gani, to za mu shigar da school ɗin da muka yi, da shekarar da muka gama, da matakin da muka gama na karatun. Sannan wannan kuma ɓangaren shi kuma masu digiri ko HND ko NCE, shi kuma optional ne. Idan baka da shi ko idan baka babu wannan matakin, to za ka iya tsallake bayan ka cike wannan na farkon, shine necessary. Bayan ka cike shi, sai ka danna save and continue, ya wuce da kai. Idan kuma kana so ka cike ne da digiri ɗinka ko da NCE ko da diploma, to sai ka shigar da su a nan wurin. Gashi nan sunan course ɗinka, ga makarantar da kai, ga year, ga grade, ga komai da komai duka sai ka shigar.
Bayan ka gama da nan, in ka danna next, save and continue, zai wuce da kai mataki na gaba, shine wajen trade selection. Shi kuma idan muka danna shi kamar haka, wato muka danna kamar haka, idan ya buɗe zai kawo mana wajen da za mu zaɓi abin da muke so, ko mu ce sana'ar da muke so wacce za a koya mana. Saboda haka ga nan ɓangarorin sana'o'in da za a koyar, ga su nan kamar haka. Na farko akwai wato ɓangaren technology and digital skills. Shi kuma idan kuka danna kansa kamar haka, kuka danna, to za ku ga duk abubuwan da suka danganci technology. Shine ga nan akwai computer literacy, MS Word, wato irin a koya maka ɓangaren da ya danganci computer. Sannan akwai graphic design, akwai web development, akwai digital marketing, mobile app development, cyber security, video editing and animation, gashi nan. To idan a ɓangaren kwamfuta kake so ka yi a koya maka wannan sana'o'in, misali yanzu kana so a koya maka video editing ne, to wannan za ka zaɓa. Idan ka zaɓi nan, daga nan sai ka zo nan ka zaɓi state, sai kuma ka zaɓi local government. Sannan ka zaɓi state ɗinka da local government, sai ka danna submit, kenan ka gama. Idan wannan ɓangaren ba shi kake so, ɓangaren kwamfuta, to kar ka damu, sai ka duba wannan craft and trade skills ne, sai ka danna kamar haka. Shi kuma akwai ɓangaren su tailoring and fashion design, su shoe and bag making, gashi nan, su carpentry, su welding, su plumbing, su waye, duk dai gashi nan, sai ka zaɓa. Idan ba ɓangaren nan kake so ba, kana son ɓangaren agriculture ne, shi kuma sai ka danna nan kamar haka. Gashi nan su poultry, su agro, su waye ne, duk dai gashi nan ɓangaren da ya danganci noma kenan da sauran irin waɗannan su kiwo, su waye. To shi kuma wannan ɓangaren a nan yake, a agricultural ɗin yake. Idan ko ba nan kake so, ɓangaren building kake so, to za ka danna wannan wurin. Gashi nan akwai painting, su waye, duk gashi nan, style, su solar panel installation da sauransu, ɓangaren aikin solar. To shi kuma a nan za ka zaɓa. Za ka zaɓi building ɗin ne, sai ka duba ka zaɓi wanda kake so. Idan ko ba ɓangaren building kake so ba, wannan ɓangaren kake so, wato automotive and the mechanical skill, sai kuma gashi nan irin su gyaran su generator, su kekuna, bahina da sauransu dai haka. To shi kuma wannan ɓangaren ne, sai ka zaɓa a nan. Idan ba nan kake so ba, wannan ɓangaren kake so, sai ka danna ɓangaren su photocopy and photo editing, su gashi nan dai waɗannan abubuwan su ma gashi nan duk wanda kake so. Idan shi ma ba nan kake so, wannan kake so, za ka danna wannan ne. Ga su nan kowanne dai da kuke gani, idan ka duba sai ka zaɓi wanda wace sana'a kake so a koya maka. Sana'ar da kake so a koya ma, to shi za ka zaɓa daban-daban, ga su nan dai duka ga su nan, sai ka zaɓa. Bayan ka tabbatar ka zaɓi wanda ranka yake so, to sai ka zo sai ka zaɓi nan, sai ka shiga, sai ka zaɓi state ɗinka. Misali sai ka zaɓi state ɗinka. Nan kuma local government, sai ka zo sai ka danna local government, sai ka zaɓi local government ɗinka, gashi kamar haka. Bayan ka gama sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan ka yi submitting. Za ka ga sun kawo ka wajen acknowledgement letter. Shi kuma wajen acknowledgement letter shine wannan step ɗin da ka yi submit za su kawo ka nan. Shine wanda su ma message kenan, dear, sai ga sunanka a nan, thank you for your interest and waye da waye, duk dai gashi nan. Sai ka yi printing ɗinta idan kana so. Idan ko baka so, shi kenan in ka bar ta, tunda idan kai zo kai log in kowane lokaci za ka na iya ganin ta, sai ka yi wato printing ɗinta in kana so. Sai kuma acceptance ɗin, idan muka danna shi kamar haka, shi kuma misali bayan ka danna shi kuma, da zarar wato an gama wannan shirin ko kuma an gama cikewa, sun ba da damar waɗanda suka zaɓa, to a nan za ka gani idan muka danna nan. Idan ba mu gan shi ta nan ba, in muka dawo dashboard ɗinmu, to za mu gan shi daga ƙasa. Shine wannan wurin, gashi nan wajen acceptance ne. Idan an yi acceptance ɗinka, accepting, to in ka danna nan wurin ko kuma a nan za ka samu damar da za ka gani. A yanzu haka ana halin cikewa ne, saboda haka ko da ka danna wurin ba zai yi ba, amma sauran wajajen duka zai yi. Saboda haka wannan dama ce ga matasan Najeriya, sai ƙoƙari a cike, kamar yadda aka yi shirin Super, wanda shi ma alhamdulillah mutane da yawa sun samu alkhairi kuma sun cike. An koyar da su sana'o'i daban-daban, sannan wasu an ba su kayan aiki, wasu kuma an ba su kuɗaɗe. To shi ma wannan shirin shigen wancan ne, shi ma ga ɓangarori daban-daban ne. Saboda haka sai ka tsaya ko ki tsaya a nutsu a cike wato abin da ake so, wanda ake ga za a amfane shi, sannan kuma za a juri koyon nasa. Da haka wannan damar tana da amfani, mata da maza duka za ka iya cike in dai kana da takardun secondary, wato kai secondary school. Bambancinsa da wancan na Super ɗin nan, shi wancan ko da wanda ba su yi karatu ba su iya cikewa, amma wannan kun ga sun ce sai wanda yake da takardar wato kamar secondary, abin da ya kai sama kenan. Saboda haka wannan shine sabon shirin, sai ƙoƙari a cike. Link ɗin yana ƙasan wannan bidiyon, wato description. Allah ba mu sa'a. Na gode.